Na yadda mutum ya dinga shuka alheri. Duk mutumin da bai fi maganar manya ba yana tare da ya sani. Wallahi Allah, Sardaunar Ringin Badar Talami sai da imin faɗa ita baiwa Allah ki dinga haƙuri a rayuwarki. Ki dinga haƙuri na ƙi na bi shi da to kawai. Yanzu gashi nan na ga maganar manya na da kyau.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da san raina yake kwana.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da kai zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da saka raina yake kwana. Mai ban kwana zuciyarka kai lamuni sama aiki za ka riƙa.
Shi na riƙe na isa na gama babban arziki.
In ka riƙe ka isa ka gama babban arziki.
Almustafa ka riƙe ni kar na iyo da na sani. Kawalwalniya ta so ta mai shan bawa.
Mai shan baiwa.
Hawaye ido na zuba suke ba kauta.
Ba kautawa.
Kafafuna gudu tamkar da barewa.
Da barewa.
Gashi zufa cikin jiki na saukowa.
Na saukowa.
Kin min komai laifi ya Saukar hawaye ido na shaidar ƙauna.
Yafewa.
Ba daɗe ba. Haka Samira ta haƙura. Ta aure shi. Wannan auren da daɗe ba. Ta kama da ciwon zuciya. Kar ka manta da cewa ita wanda kake kira da su ita ce ta kulla wa yayanka Ibrahim sharrin cewa shi ne mata fyaɗe. Yanzu ka ɗauki kanka a matsayin kai ne kake da talaucinsu, su suke da arzikin. Kana nufin cewa za su yi da auren? Yanzu akan haka, akan nacin da kake akan auren, Ibrahim yau zai tafi China don kada ya ga auren ku tare da Hauwa. Mai gari yawa ya kenan.
Ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da san raina yake kwana.
So sanadi na zubar da hawayena.
Haba Ibrahim, wannan wani irin rashin zuciya ne. Soyayyar da kake wa Sani ta yawa. Wannan ai soyayyar da kake masa sai ta janyo ma mai abin da ban yi niyya ba. Ka duba fa, a sanadiyar gidan nan fa ka zama musaki. Eh? Dalilin soyayyar ka kai da Samira. Suka zo suka gyara zance, aka zo aka samu mahaifinka aka gaya masa, zuciyarsa ta buga na rasa mai gida. Kuma sannan shi Sani yarinyar da ike so, aka zo aka ce kai mata fyaɗe.
Fyaɗe kika ce ba?
Fyaɗe kuwa. Me za a yi da irinsu? Me za a yi da irin zuri'arsu?
Hajiya, abin da nake so, duk wannan abubuwa sun riga sun faru sun wuce. Kuma daga baya duk sun yi nadamar kasancewar faruwar haka. Amma na san menene so, na san sharrin soyayya, na san illar. Yaron nan mutuƙa yana son yarinyar nan. Idan muka ce za mu yi wani yunƙuri na dakatar da al'amarin, ba mu san me hakan zai haifar. Ko da haka, ni da ita idan Allah ya kai mu, Allah ya sa aka warware, ma ga mai zafi.
Ka yi haƙuri yaya, ba abin da na sani a game da wannan magana, ban san komai ba a kai.
Ya haƙuri ya, ba abin da na sani.
Ba komai Sani.
Ya haƙuri ya, ba abin da na sani game da wannan magana. Ban san komai ba ya.
Na san baka san komai ba. Kuma ban so kai mugun hali kala in ka ji abin da muke tattaunawa.
Ka yi haƙuri ya. Ka yi haƙuri.
Ba yanzu Allah agogo ya riga ya bushe. Hajiya ni tafiya zan.
Ba inda za ka.
Ka yi haƙuri ya.
Ka tafi ina, babu inda za ka. A'a, babu inda za ka je. Wallahi babu. Ka tafi ina? A'a, a'a, babu inda za ka.
Aisha ta zo mun da
Ya janyo jaka a je ina. Ka tsaya.
Wallahi Hajiya, wallahi sai na ɗauki fansa akan abin da suke waya. Wallahi Hajiya sai na ɗauki fansa.
Wallahi ba zan ba.
Sani!
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke
Ban so ka gaya ma yaron nan duk abubuwan nan da suka faru ba. Yanzu gashi nan ya riga sun canja yaro, ka san shi da zuciya, yaro da fushi, ya zo ya nukufa.
Wato Ibrahim, wallahi ban gaya wa yaron nan ba domin hankalin zai tashi ko kuma ya kasa samun su. Kuma ka duba irin jarabin da yaron da yayi da yaron da yake ciki. Idan har ban gaya masa ba, to wa zan gaya wa?
To ai da sai ka tuntuɓe ni tukunna. Da sai ka tuntuɓe ni. Yanzu me abin yi tukunna?
Yanzu ina yaron?
Yaro yana ciki. Tun ɗazu yana kuka, ya zub da hawaye, abin ya wuce misali.
Mu je in gan shi.
Ana saka kai shi.
Amma mu je.
A'a, je ka.
Kawalwalniya ta so ta mai shan bawa.
Mai shan baiwa.
Hawaye ido na zuba suke ba kautawa.
Ba kautawa.
Kafafuna gudu tamkar da barewa.
Sani, abin da nake so da kai shi ne,
Da barewa.
Cikin jiki na saukowa.
ya
Kin min komai laifi ya fiwa.
wato shi haƙuri yana da fa'ida. Idan ka duba ka gani, za ka cewa duk inda haƙuri bai ba da ba, to rashin sa zai ba. Yanzu ka duba ka gani, yau ina malam, yau ina mahaifi, haka zalika yau ina mahaifin Samira. Mutuwa ta zo ta yanke ƙauna tsakaninsu. Kar ka manta da cewa Allah yakan jarabci bawansa ta kowane irin fanni da kowane irin salo. Abin da nake so da kai shi ne, fatan mu ma in muka zo lokacin da mu cika da imani. Abin da ya fi dacewa shi ne kawai mu tarka su da addu'a don ita ce makamin. Amma duk wani abu da ke ciki na takura na kaza, wallahi tallahi ƙunci riƙo baya fitar da ko kuma baya watsar da wani karkashi na cikin zuciya, sai dai ƙara maka wata guba.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da san ki raina yake kwana.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da kai zan yi ban kwana. Nai nazari a dare ko rana, har abada da saka raina yake kwana. Mai ban kwana zuciyarka kai lamuni sama aiki za ka riƙa.
Shi na riƙe na sa'a na gama babban arziki.
In ka riƙe ka isa ka gama babban arziki.
Ya gari?
Almustapha ka riƙe.
Sannu sannu.
Gida. Ci wannan lahadin dai baka je ko ina ba kenan.
Wallahi lafiya lau. Kai ma za ka taya ni kenan.
Wallahi na biyo ta can wani gidan mai na sha mai, sai na ga ya dace da in biyo ta gurin ku mu dan gaisa sannan na wuce.
Ga yi ƙoƙari. Yanzu Sha'ibu ya bar nan shi ma yi.
Wani Sha'ibu kuma?
Sha'ibu ne.
Sha'ibu gurgu.
Eh.
Me zo yi gunga kuma?
Ba maula ya zo ba. Shi abin da ya zo shine ya zo ya tuntuɓe ni dan Allah dan Annabi yaya za a yi mu je da shi da Allah har gidansu Ibrahim. Wai a tuntuɓi Sani. Wai me yasa Sani kwana biyu baya zuwa gidansu Hauwa zance?
Kai ko me kace masa?
Na ce ya fi ni sanin hanya. Shi da 'yar gidansu? Ai sai ya tafi. Ai babu ruwana da wannan shirgin yanzu. Babu abin da ya haɗan da su.
Mutanen ba su da kunya. Billahi allazi la ilaha illa hu, mutanen ba su da kunya. Yan shi'aibin ne yake biyo ka yake wani bibiyo akan magana Hauwa, sun manta abubuwan da ya faru.
Na suke da hankali. Na suke da hankali. Ai na so a ce kana nan. Ni da na ce ma ku je tare.
Ah, gaskiya da na raka shi. Ko ba raka shi ba zan sa a raka shi.
A haba.
Allah wallahi. Me ake da Sha'ibu? To ni da na ga wannan Allah gwara na ga karen gidanka.
Da ga Sha'ibu.
Gwara na ga karen gidanka ya dan tattaɓa ya dan shinshinu ne saboda an sani. Irin wannan
Shi kuma wanda ya ma wannan fa.
A Sani, ya akai? Lafiya lau, kawai zuwa ne in ga Alhaji Ibrahim. In gaishe shi, yana ciki ko?
Waye gaya mai ce na ciki?
Ai na san baya fita ne sosai, yana nan mana ko? Ba kawai Maulana zuwa ne in sa albarka yi mana ya mar da Allah.
Bari na duba ciki.
To yayi.
Eh, zo ka na tare ma shi.
A kai dawa ne fa ya kai. Da.
Waye? Waye? Sha'ibu ne, kai Sha'ibu ne ma.
Je, kai maka ne.
Ya ka manta rashin mutuncin da suka yi ma, Sha'ibu ne fa ya.
Wannan rashin hankali ne wannan.
Sha'ibu ne.
Ko wane ne wannan rashin hankali ne wannan? Yanzu in Sha'ibu ne ka bi shi da wannan makamin da ka ɗauka, kana nufin me kenan za ka aikata?
Ai ban manta irin rashin mutuncin da suka yi ma ba ya. Sha'ibu ne fa.
To kuma shi
Ba wasu mutanen kirki ba ne, mutanen da suka illata ka ya bai ba su yi ma ba ya.
yi min shiru, mahaƙurci mawadaci. Yanda zuciyar nan taka ta hasala, in ka je ka aikata wani aikin aika aika, wa kake ganin mai gari zai waya?
Ya Sha'ibu ba mutumin wani kirki ba ne ya. Sha'ibu ne fa ya.
Na ce ba.
Layin ya da ka bari da tare na je wallahi ya.
Ka bace min da gani na ce.
Gurin sanan je ya ka bari je gurin.
Ka bace min, zan mare ka fa.
Sha'ibu ne fa ya, Sha'ibu ne fa.
Zan buga masa da ka sake kira min sunan sa. Banza da rashin hankali.
Na gajiya. Lafiya ƙalau. Sani, wa me yasa kake yin haka? Ina kai ina Sha'aibu, ina ruwanka da Sha'aibu?
Hajiya, na ga gidan me ya zo.
In gidanku izo, ina ruwanka da shi? ‘Yar gidansu ce, ka rabu da ita. Eh?
Hajiya, sai ai mai magana kai ya ƙara zuwa gidanmu.
Hanyar lafiya sannan ake binta. Ni gudu nake kai na kasta min kai. Ka duba ka ga abin da ya faru da Ibrahim.
Ai da sai ya tsaya hajiya gani da gudu na bishi da madoki guduwa ya hajiya bai tsaya ba.
Komai naku ba ɗaya ba ne kai da Sha'aibu. Ka fita daga hanyar Sha'aibu. Don Allah ka
Ni wallahi hajiya sai dai mu bai ƙara zuwa, wallahi sai dai mu bai ƙara zuwa.
Ni dai abin da nake gaya maka kenan. Ka yi haƙuri ka fita daga hanyar mutanen nan. Eh, shi yasa ni ko fita ba na son a barka kai. Saboda irin zuciyarka ba na son ka fita. Eh? Shi kawai abin da nake gudu da kai kenan. In ko ba haka ba, to a mai da kai makaranta.
Ni da na san maganar Sha'ibu ma zaki ma hajiya ba zan zo na koma.
To aiko zan saka ta karaka a fita da kai waje ka tafi karatu a daina maganin ka ma a ƙasa. A'a, ba ka ga yadda yawa Ibrahim. Ni ko yaya zan yi manta da shi ba? Kuma sannan ya shigo gidan ka ɗauki madoki tore da kuka gama a jeji ko a hanya fa.
Gashi zufa cikin jiki na saukowa, kin min komai.
Wannan
Ina ke ne haka da take jiran ki Habiba zaki dan yi mata aiki haka.
Wallahi na tafi gidan su Hauwa.
Wallahi ita Hauwa in ta san abubuwan da ya faru ba za ma ta ce tana son Sani ba, balle ta je ta yi ba su gidan Ibrahim. Ah! Hauwan da aka yi wa Ibrahim shiri, shi Sani yana ƙarami yana makarantar allo, cewar yayi mata faɗe, kuma ita za ta zo ta ce tana son sa ta ɗauka ba kana raka ta kana zuwa kuna bikon Sani. Wallahi kan na ƙara gani. Kan da kuma ƙara ji. Shi ne ta bar miki wannan ga ta ce fara yanka mata.
Ke kukan da kike? Ke! Ba za ki sanar ina za ki? Me yake faruwa? Ina za ki?
Dama Umma shirya kika min baba. Kuma ba ke kika haife ni ba. A garin nan ake min gori.
Me na yi?
Kika ce dama tun ina kara zama wai Ibrahim ya yi min fyaɗe shi sa gidan su Sani suka ki su bari aure.
Yayi. Ya miki fyaɗe man, ai ba ƙarya ne ba. Ya yi miki fyaɗe. Ba wallahi ba inda za ki. Wallahi ba inda za ki.
Umma ki ƙyale ni.
Ah, wuka? Kika da wuka? Kika da wuka? La, kika da wuka? Kika da wuka? Saki wukan nan, saki wukan nan, saki.
Ya haka? Ya ne?
Don Allah dan Annabi Awaisu. Ka taimaka. Don Allah ka je gidan Ibrahim nake so ka same shi. Don Allah dan Annabi ka ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi tallahi ni ba bisa hannuna ba ne ba, kawai sa abin da yake faruwa.
Samira, wato gaskiya fi sabilillahi ba na shiga cikin al'amuran gidan Ibrahim. Kuma very sorry to say, babu ruwana a cikin wannan magana. Shawara da zan baki abu ɗaya ne, shi zai fi kyautuwa a gare ki a matsayin ki na mace da ki koma tun da sauran mutuncin ki gida, dan zai fi miki sauƙi.
Ni gaskiya na riga na bar gida. Ni yanzu fitowa ma da na yi ni ban san ina zan je ba.
To idan da Allah ba za ki damu ba, dan yi haƙuri da Allah. To wai Samira, ya san miki ne? Ya san miki for goodness sake. Dan Allah da Annabi kar ki zo ki nemi ki da mutane. Da Allah da Annabi. Kan da sa.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da san ki raina yake kwana.
So sanadi na zubar da hawaye na, ba da san raina ba da kai zan yi ban kwana.
Waisu, abin da ya sa na kirawo ka. Samu Ibrahim, kai masa faɗa a wannan al'amari da ya faru. Yanzu Awaisu, a ce Ibrahim a dalilin mace har an je an sare masa hannu. Mai gari ya waya. Yanzu shi kenan gashi an cuce shi an gama da shi saboda mace. Mace ne kuma ga sunan tarbe su a duniya. In wata ta ƙi ka wata za ka samu, wataƙila ka samu wacce ta fita ma. Amma har wannan dalili a cewa yau an je an sari Ibrahim a dalilin mace, Awaisu. Dan Allah ina so ka je kai masa faɗa. Ka jawo hankalinsa cewa ya haƙura wannan al'amari dan Allah ya bashi. Awaisu.
Insha Allahu baba, zan yi iya bakin gwargwadona. Duk da Ibrahim ba shi da matsala. Ibrahim yana da haƙuri. To amma yadda Ibrahim yake jibartar lamarina da kuma bani shawarwari da nasihohi akan duk wani abu, wato baba zan yi iya bakin ƙoƙarina domin in janyo hankalinsa da wasu daɗaɗɗen nasihohi.
Haka ne.
Musamman yadda ka umarce ni yanzu.
Haka ne.
Ni abin da nake so baba shine ko da yaushe da Allah kasance masu yi mana addu'a.
Ba komai. Wannan muƙaddari ne haka Allah ya so.
Allah ya kiyaye gaba, don wannan ya riga ya faru.
Amin. Babu komai. Ai haƙuri. Ai haƙuri.
Za a ƙaro gyaɗan ne? A'a, ta isa. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka. Da Allah a gaya masa.
Insha Allah.
Kuma ka ce ina neman sa.
Allah ya
Eh, ka gaya masa ka ce ina neman sa.
Allah ya gaba.
Bayan sallah almuru.
Insha Allah.
Ina gida ina jiran sa.
Insha Allah.
Eh.
Allah ya raba mu da ku lafiya.
Amin, amin, amin a waisu. Allah ya muku albarka. Ya kai zamani. A ce a dalilin mace. Mu zamanin mu da a auren mu ma da za a dubi wance a ce kawai an baka wance, kana so baka so dole ka. Amma yau wai zamanin har akan mace a ce wai har wani ya sare ka. Wallahi a waisu. Abin da nake son gaya mai haƙuri har abada ba a taɓa cewa haƙurinka ya ƙare ba, sai dai a ce rashin haƙurinka ne ya ja maka. Ko mu daɗe, ko mu jima, waɗannan mutanen sai sun zo wurinku neman alfarma.
Amma baba ni gaskiya har addu'a nake Allah kada ya haɗa ni da irin waɗannan mutanen a rayuwa.
Idan Allah ya jarabce ku da waɗannan irin waɗannan mutanen a waisu, ku yi ƙoƙari ku ci jarabawa. Idan har suka zo wurinku, mai haƙuri har abada baya taɓewa. Haƙuri shine aikin da ake so ka koya abin da annabi yake. Kullum a kowane lokaci annabi ya yi haƙuri a zamaninsa da kafirai waɗanda suke cizguna masa. Ina ga kai tukururu wanda baka kai ga girman wani sahabi ba ma balle annabi, annabi ma ya yi haƙuri. An zo yana sallah ma an ɗora masa mahaifa ta wata dabba. Kuma ya yi haƙuri a lokacin yana da ikon ya ce a shafe duniyar nan ma gaba ɗaya. Da wannan kai yanzu in kai aka ɗora ma mahaifar dabba, balle annabi wanda aka duniya da lahira domin sa, wanda muke neman mu ci arzikinsa a duniya da lahira, an masa ya haƙuri. Haƙuri baya faɗi. Duk mai haƙuri kuma ba zai tafi. A yi haƙuri. Rayuwar zaman duniya ba ta yiwuwa sai kana da maƙiyi. An ce hasada ga mai rabo taki. Da duk wanda lokacin da kake cikin ganiyarka yake ma baƙin ciki, Allah da sai ya zame ma alheri. Ai ba a son ma a zauna baka da maƙiyi. Su waɗannan mutane ka yi haƙuri, ku yi haƙuri a waisu, jarraba ce daga Allah.
Awaisu.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana.
Ina wuni? Ka an samu mana kayi shiru.
Na yi nazari a dare ko rana, har abada da saki raina yake kwana.
Ya jikin Ibrahim na zo ne in duba shi ne.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san
Awaisu. Kai haƙuri ka an samu mana.
nai nazari a dare ko rana, har abada da saka raina yake
Awaisu.
Kai
zuciyarka kai la
ko kin ke ma kin zo ne yanzu ki turo a sare ma nan.
Na riƙe na isa
Ko da kanki zaki sare gashi, sare. Na ce sare.
riƙe ka isa aka gama babban arziki.
Almustafa ka riƙe ni kar na iyo da na sani.
Alhamdulillah ma sha Allah la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wato dan uwa, duk na fuskanci abin da kake nufi dangane da wannan bayani naka. Wato ba abin da za mu ce akan wannan al'amari sai dai mu ce za mu yi addu'a akan idan son ta ne alheri a cikin zuciyarsa, Allah ya bari. Idan kuma ba son ta ba ne mafi alkhairi a cikin zuciyarta, to Allah ya zare al'amari.
Yawwa malam, tun da ka gane abu wannan, wallahi malam abin da ya fi daɗi da ya fi kuma sauƙi a cikin wannan al'amarin shine malam ka taimaka ka yi addu'a Allah ya zare san Samira ya fita daga cikin zuciyar Ibrahim, saboda akwai masifa a tattare da wannan soyayyar da yawa. Ibrahim zai shiga cikin wani hali idan har aka ƙyale wannan soyayyar.
To mu malamai muna so a duk lokacin da aka zo mana da abu mu zaɓi wanda ya kasance mafi alkhairi a tare da al'amari. Domin a rayuwa kowa yana so ya kasance cewa ya yi abu na alkhairi a rayuwarsa. Amma dan na fuskanci abin da kuke so, domin abin da za a yi Yanzu za mu yi addu'a akan al'amarin. Idan za mu yi addu'a akan al'amarin, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Shikenan.
Allah da Fatiha? Ai malam, ai Fatiha ta wuce duk inda kake. Kuma matsayi kan dare za mu tsaya mu addu'a sosai. Kar ka damu. In Allah da Allah zai zaɓa abin da ya fi
Ai mutane ne ba san sirrin Fatiha.
Ha, sirrin Fatiha. Ai ne. Fatiha. Fatiha ai ta gama komai. Masha Allah.
Allah ya bada lada. Allah ya bada lada. Allah ya bada lada. Lalle malam yayi gaskiya. Duk maganganun da ya gaya min su suke faruwa. To wai duniya ina zaki da mu? Ka yi gaskiya ma kenan. Ga yadda ta karke ma. To mara gaskiya ba. Me ya tara jama'a? Me ya tara?
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da san raina yake kwana.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da kai zan yi ban kwana.
Baiwa Allah, ki yi wa Allah, ki yi wa ma'aikin Allah, ki bar gurin nan. Ya haka na yi ki daina zuwa, dole ne ki zo gurin nan, ko hanyar tuwo na kike so ki yanke min. Nan ba gurin kwanciya ba ne, an hana a gidan nan. A last warning nake, za a iya kora ta an a ganki. Ya kullum na miki magana ba kya ji. To wallahi tallahi barin gaya miki, na rantse da girman Allah sai kin bar gurin nan. Ba zai yiwu ba, ba haka ake yi ba. Na yi da ke mai ya ce ke ko aljana ce ke. Ki wa ma'aikin Allah.
Dan baka.
Ranka ya daɗe.
Me haka, wace ce wancan?
Wallahi wata baiwa Allah ce ranka ya daɗe. Kullum sai ta zo gurin nan ta kwanta, na ce an hana, an hana, an hana, amma baiwa Allah ne ta zo ta kwanta. Na ce da ita ta yi haƙuri, na ce ta daina zuwa, na ce ta daina zuwa.
To nan gurin mutane ne ko kuma ba muhalli na ne?
Tunda ni dai na san a last warning nake na ƙarshe. So take ta ja musifa.
Ka gane, na gama ba na son irin wannan. Na ba na son janye janye, wallahi za ka yi ta aiki. Ka ce ta bar gurin nan, in ma kuma mahaukaciya ce ka san yadda za ka yi.
Ai haƙuri ranka. Ai haƙuri dan Allah.
In wani take nema nan za ta zo, ba sai kai ta gurin mai unguwa ba.
Ni na ce ta mun bayanin wanda take da an mata magana sai kuka. Na yi mata magana, na yi mata magana.
Nan gidan makoki ne?
To ni ba dai na gaya mata, na zaci ma ko baba ta ce ko baban ta yi.
Ka je ka samu, in ma aljana ce ka san yadda za ka yi, in kuma bil adama ce ka tattara ta ka abin.
Mutum ce wallahi.
To in tana taɓin hankali ɗauki tsabga ka tafi da ita.
Bari in gwada dukan ranka dai. Tashi ki bar gurin.
Ki riƙa bari umma ni ina yi, tunda dai wannan dai ba wanke wanke ba ne, duk zan iya yi.
Hannun nan anya ba za ta kai a yanke hannun nan ba a asibiti.
Ke umma na ce ki sha tsimi ki sha, ba tsimi kika sha ba Allah ba zai yi ba.
Ba magana sai Shaibu. Abin da nake so ka fahimta shi, ka duba irin rayuwa da na komo yanzu, hannu ɗaya da rabi, wanke-wanke da ƙyar, mai taya ni wanke-wanken nan ta gudu, ƴar autan nan tawa. Na shuka abubuwa yanzu ina nadama. Babu mai taya ni aiki a cikin gidan nan, in ga ƴata da ido na ban san inda ta shiga ba.
Na kulla sharri, ba ni ba shiga gidan biki, ba na yawo cikin jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To a duk laifin ki ne umma. Kin ga kina ni ma kaina gashi yanzu abin da ne. Na ga Ibrahim sai ga kamar na ga wani sulki ko haɗa hanya ba na so.
Na yadda mutum ya dinga shuka alheri. Duk mutumin da bai bi maganar manya ba yana tare da da ya sani. Wallahi Allah, Sardaunar Ringim Badar Talami sai da imin faɗa ita baiwa Allah ki dinga haƙuri a rayuwarki. Ki dinga haƙuri na ƙi na bi shi da to kawai.
Gaskiya
Yanzu gashi nan na ga maganar manya na da kyau.
gaskiya umma wallahi
Yar autata yanzu Hauwa ba inda zan ga Hauwa. Na rasa ina ta shiga duniya. Tana da rai ba ta da rai oho. Ka gani ne wa kaina.
za ta dawo ne a duk inda
Ta ina ya muka tabbatar ka daina faɗin irin wannan.
za ta dawo dai ba mutuwa ce ba za ta dawo ba wular da ita ba tana nan. Allah tana nan ba wular da ita amin.
Allah ka daɗa shiryen mu shirin musulunci. Allah ka daɗa shiryen mu shirin musulunci Allah.
Bari ma je in yi sallah tun da ni haka ne. Akwai bi ban yi bari in je in yi.
Hannu ɗaya da rabi anya ba za a yanke hannun nan ba ko anya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah kuma ki bari kina ni kina sare gwiwa kina wannan abu.
Guje ni. Hannu ɗaya da rabi.
Sai in ji zan yi nadama ni ma.
Hannu ɗaya da rabi. Gaskiya na cuce. Ne wa kaina. Ni ne wa kaina da kaina. Ne wa kaina. Wallahi sai da Sardaunar Ringim Badar Talamiz ya ce baiwa Allah ki dinga haƙuri a rayuwa ki daina faɗa da kowa naki. Ai gashi nan da ban ji magana manya ba ga irin ta nan. Ina nadama a rayuwata hannu ɗaya da rabi. Oh, makiya za su yi min dariya. Shiga gidan biki a dariya. Ni kenan bana zuwa ko ina. Yarka ta yanka maka hannu da kanta. Kai, Allah ka yafe min Allah, amma ba komai.
Wannan soyayya tsakanin yarinyar nan da Sani. Ba mu san abin da Allah ya ɓoye a cikin wannan soyayya tasu ba. Mu bar wa Allah ikonsa.
Wato Hajiya, ni kaina yarinyar nan da ta zo ta same ni ta takura sai mun zo mun ba da aure.
Sarki.
To, ni dai na ce mata gaskiya ba zan iya ba, ba kuma zan iya dama in shigo cikin maganar. Na kuma umarce ta cewar ta koma gida. Sai ta nuna min cewar ai ita fa ga ma kayanta nan ta haɗu ta bar gida ba kuma san inda za ta.
To shi yasa na ce gwara mu farwala wa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala al'amarin. Saboda ba mu san me yake nufi ba a kansa gaba ɗaya.
Haka.
Kuma fatan dai da za mu kawai Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Amin.
Yawwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa albarka a ciki kawai.
Allah ya rufa asiri.
Kuma Allah ya sa mu dace. Har yanzu kullum idan na ji sunanta ma na faɗe ta ma hankali na tashi yake. Ina tunanin da abubuwan da duk aka yi min a baya. Mutanen da ba su da kirki. Ɗan uwana shi kaɗai wanda ya rage min muke tare kuma yanzu abin da zai je ya janyo kenan. Lallai maganar baba ta.
Abin da nake so in gaya maka, mai haƙuri har abada ba a taɓa cewa haƙurinka ya ƙare ba, sai dai a ce rashin haƙurinka ne ya ja maka. Ko mu daɗe, ko mu jima, waɗannan mutanen sai sun zo wurinku neman alfarma.
Baba dama kai nake nema saboda tsabar rashin mutunci yanzu ina kai ina wannan an ce daga ɗakin ka ta fito ko ba haka ba ne? Ni ne na miki ke?
Na kai ne ka kai ni shago.
Aisha. Aisha. Alaikum salam. Ina Sani yana ɗaki ko?
Suna ciki suna kallo.
Kira mun shi.
Mu je mana.
A'a, ka wuce mana.
Ba ne mu wuce ne, yanzu ƙofar gida kice mu wuce ki shige mu je mana.
Gaskiya ni kai za ka.
Ai to ni in dai baki wuce ba zan koma gida ya zama ni. Ki zo ƙofar gida baki.
So sanadi na zubar da hawaye na, ba da san raina ba da ke zan yi ban
Kai ka fi ƙarfin duk wata sana'a. Wai me ke damu?
Salamu alaikum.
kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da san
Hawa da Hawa.
Kai, baba ya haka kuma.
ki
So sanadi na zubar da
Umma! Umma, fito mana zo ki ci. Umma!
nazari a dare ko rana.
Tsoron ka nake.
Da san ke kwana. Mai ban kwana zuciyarka kai lamuni sama aiki za ka riƙa.
Shi na riƙe na isa na gama babban arziki.
In ka riƙe ka isa ka gama babban
A gaskiya
Almustapha ka riƙe ni ka da na sani.
ban yi niyyar sa baki akan maganar auren nan ba. Saboda irin abubuwan da suka faru a baya wanda kuma na riƙe su a cikin zuciyata. Wanda dalilin hakan ne har yi tasirin daina magana da ɗaya daga cikin ku. To amma ƙaddara ta riga fata, kuma babu yadda zan yi da ikon Allah. Ban san me yasa Allah ya ƙara haɗa mu ba a daidai wannan lokacin.
To, ni dai dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi, dan gausin, dan giyasin ku taimaka min. Ku yafe mini da abubuwan nan da ya faru. A gafarta mini, a yafe mini. Tunda ni dai yau rana ce ba ta ɓoye-ɓoye ba. Ni ce ummul aba'is. Haddasa duk wani abu da ya faru, duk wani rikicin da yake faruwa, ni ce sila. Duk wani bala'i da ya faru a tsakanin wannan zuri'a tamu, ni ce sila. Me ku sila? Yaro na Ibrahim, Allah maka albarka. Dan Allah da ya kai. Duk wani masifa take faruwa a cikin dangin nan, ni ce sila. Domin ni na sa Hauwa a cikin ɗakinsa da ƙulla masa sharri da niyyar ɓata masa su. Wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kwanke ce mama.
Sannan kuma ni ɗin nan ni na zuga Sha'aibu. Ya yi wannan aika-aikar da kuka ga ya koma haka, ya koma masaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai koma masa.
Yanzu ku gafarta mini, ku gafarta mini, ku yafe min dan Allah. Dan in ba ku yafe mini ba, Ubangiji na ba zai yafe min ba. Tunda hakkin wani na shiga.
Tallahi ni ta sa na sassara wallahi. Amma Allah ku ya guri wallahi tsotsayi ne yasa ne. Ba ka Allah ina neman ku yafi saboda wallahi na fara ganin sakayya tun daga duniya Allah wallahi. Allah Ibrahim kai haƙuri wallahi tsotsayi wallahi tsotsayi ne.
To alhamdulillah, ni dai ba na tara ku ne don a mai da wata magana ba, abin da ya riga ya shige ya riga ya shige. Kuma sai mai ma Allah godiya saboda hukuncin da ya nuna muku inda kuka samu kwanciyar hankali a rayuwa. Zulumi kaɗai ma ya isha da irin mugayen mafarke-mafarke da kike yi.
Wallahi da firgita.
Kai kuma irin surutai da kake wasu lokatan a kan titi shi kansa aya ne a kanka. To alhamdulillah, mu dai ta ɓangaren mu sai a ce an yafe.
Alhamdulillah, gode.
Tunda ba mu san dalilin irin wannan jarrabawa da Allah Ubangiji yake yi a tsakaninmu ba.
Gaskiya ne ba.
Mu muna neman ku da alkhairi, amma ku kullum ba abin da kuke illa ku zauna ku ƙulla sharri. Wannan yarinya tunda dai an ce marainiya ce, kuma kasancewar ta marainiya, zan ba da naira miliyan 5 hajiya saboda a yi mata kayan ɗaki.
Kai mun gode, Allah ya saka da alheri.
Sannan zan ba da naira 200,000 sadakinta.
Wallahi muna cikin ƙari wallahi.
Gode. Allah buɗa baba.
Sannan ku kuma saboda yanayin da kuke ciki na zautuwa da talauci da yau da ta dame ku
Ina ƙari.
Wallahi.
da kuma aya da Allah yake so in nuna a muku, zan ba da naira 500,000 da 'yan matsalolin gaban ku kama daga na abinci da 'yan wasu abubuwa sai ku gudanar.
Mun gode. Wallahi mun gode. Allah ya maka albarka.
Allah buɗa Ibrahim.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
A yi a
Hajiya, Hajiya, da Allah ki yafe mini. Yaro, Allah ya maka albarka.
Allah biya.
Hajiya ki yafe mini.
A ku je waje, je waje
Ki yafe mini.
Mama Allah ya biya mama.
sai a jira. Ku je waje sai ta.
Aisha, akwai muki yana nan, ki duba wannan wardrobe ta gefe, ki ɗauko kuɗi naira 700,000 ya sa a jaka sai a ba
Buɗa. Allah buɗa. Ibrahim.
Ku je waje ku jira, ku je waje, ku je waje ku jira.
Allah buɗa ba hajiya ya hajiya.
Ku je waje kai abin da ya jira.
Baba. Kai
Gyara mata ta fita waje. Je ka waje shi aibu tun da an gama magana.
Baba. Allah
Ya haka.
Ai babu hanya ne.
Allah biya sani. Biya abin mutum baba.
Dan Allah dan Annabi tun da aka wani abin shi kenan mana ko?
Hajiya shi ne a kenan kawun ya za a yi kenan hajiya?
Ku bi su.
Ko? Sai na ɗan tura ki je ki ɗauko sai a bayar sai a
Ki je ki ɗauko ita ce.
Haka Allah yake lamarin. Yau yanzu garin waye waye kenan. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Malam, Allah ya saka maka da alheri.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da san raina yake kwana.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da kai zan yi ban kwana. Nai nazari a dare ko rana, har abada da saka raina yake kwana. Mai ban kwana zuciyarka kai lamuni sama aiki za ka riƙa.
Shi na riƙe na isa na gama babban arziki.
In ka riƙe ka isa ka gama babban arziki.
Almustafa ka riƙe ni kar na iyo da na sani. Kawalwalniya ta so ta mai shan bawa, hawaye ido na zuba suke ba ƙauta.
Mai shan baiwa ba kautawa,
Kafafuna gudu tamkar na barewa, gashi zufa cikin jiki na saukowa.
da barewa na saukowa,
Kin min komai laifi yafewa, saukar hawaye ido na shi.
yafewa.